Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Arewa Daily Technologies TV. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku updates da sauransu. Kwana biyu kun ji mu shiru, muna mai baku haƙuri sakamakon yanayi na wasu abubuwa daban. To, a yau mun kawo muku wata sabuwar manhaja da za ku sayi data farashi mai sauƙi, wanda za ku iya sayan 1 gig akan ₦230 ta MTN. Wanda idan kuka duba plan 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 da yawa, za ku ga akwai plan ɗin da a farashi kamar kyauta ne ma. So wannan manhaja za ku iya kiranta da suna www.gidaye.com.ng ko kuma ku ce Gidaye VTU. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon direct. Za mu shiga, za mu je Chrome. Kar ku manta, in yau ne farkon zuwanka, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing, liking da ma har da comment in kana da shi, har da alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka saka bidiyo ya iso gare ku. Kar ku manta, liking yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya. Yanzu za mu je Chrome, kuma kar ku manta, shi link ɗin wannan site zai kasance a description. So sai ka duba description na bidiyon, har da WhatsApp group da komai da komai za ka iya shiga insha Allah. So za mu je Chrome mu gwada tafa muku sunan a rubuce insha Allahu. Yauwa, to kamar haka mun zo Chrome ɗinmu. Chrome www.gidaye.com.ng. Kun ga gashi ya fito? To gashi nan, login, register, contact us. Kun gani? Ka shigo nan duk dai gashi nan. To sai ka danna register. First name, second name, number and email. Bari mu gwada muku. Arewa Daily. Phone number, bari mu gwaji. Sai ka sa email ɗinka. Yawwa. Za ga email email da yawa, so bari in saka wani email ɗin. So ga email nan, sai ka tafi continue. Idan kuma ka zo ne already kana da account, sai ka danna already have an account. To sai ka sa state ɗinka, ɗan wanne gari ne kai, sai ka zo ka zaɓa cikin waɗannan garuruwan. Ɗan Abuja ne kai, Adamawa ne, Abia ne, Akwa Ibom, ga su nan dai. Ko daga ina kake a 36 state da muke da su. Bari mu ce bari mu ɗauko Kano. Muna Kano. Sai ka sa password ɗinka. Password ana buƙatar strong kamar guda takwas. So bari ku ga. Ina zuwa. Ayya, mun yi baya by mistake. Bari mu dawo. Daily. To, yawwa, Kano. Password. Za ka ɗauki password ne kamar guda takwas. Misali mu ce AR, sakamakon ba za a gani ba. A ɗin ta kasance capital letter A R E W A, Arewa. Kun ga kana da guda biyar. So za ka iya sa daga takwas ne zuwa sama, misali. Arewa, sai misali aka iya ɗaukan kamar wannan alamun dola ɗin, abinda dai ba za ka manta ba a cikin duk waɗannan abubuwan. Sai aka iya zaɓen wannan guda biyu, sai ka zaɓi wannan. So already ka yi, sai ka zo ka yi confirming password ɗinka a nan, ba sai mun yi ba, kun dai fahimta. So idan da referral za ka saka referral number waya ce za ka ga ana baka a matsayin referral. So ko kai number da kai register ita ce referral ɗinka in an ce ka bayar.
Kawai sai ka tafi register. So mu already muna da account, login zamuyi. To gashi nan zamuyi login. Shikenan, in ka yi saving ma direct kawai da ka yi login zai baka wannan ɗinka da komai da komai. To kamar nan mun shigo, wannan shine welcome message da za a baka. Sai ka danna OK ɗin nan. To a matsayinka na sabon user da kai register, immediately da kai wannan registration, automatic ne komai. Account kana yin register za a buɗe maka account, ba wai sai ka saka wani abu ba. Sunan dai da ka yi register da shi, so shikenan, ko email. So kun ga nan da ke ni da email na yi, ko lokacin da na buɗe da email wannan za ku gani gashi nan Umar Hikima, za ku ga yana kakkaɗawa yana tafiya, zaka iya jajjan shi kai ma. So za ku ga yana tafiya, za ku ga ya baka Sterling Bank, ga account number nan. Sannan duk kuɗin da ka saka za a ɗau ₦50. Shine charges ɗin da su za su ɗauka. So a gashi nan Wema, ga Sterling, bari ga ɗayan bankin zai zagayo Rolex. To duk wanda ka ɗauka za ka iya saka kuɗi a ciki, immediately zai hau cikin wallet ɗinka. To idan ka zo nan, kana so ka mai da shi dark ya koma baƙi. Irin like baka so ka gan shi a fari haka, bari mu ga. Kun gani? Ciki ya koma baƙi. So in haka kake son shi, in kuma kana son shi ne a fari, depending da zaɓinka. Kana saka kuɗi a nan za ka gan shi, nan kuma duk referral ɗin da kai abin da aka samu. To aka sai data sai ka zo nan. To ga su nan, za ka ɗauki wannan network ne, ga su nan kala huɗu network ɗin da muke da su. Akwai MTN, akwai a MTN, akwai Simi, akwai Gifting, akwai Corporate. In ka je Simi za ka ganta. So ga shi nan sai MB 500, 125, farashi mai sauƙi daidai da aljihu. Ga kuma 1 gig ta kuma ₦230, har dai zuwa 10 gig 2300. In ka duba Gifting za ka gani. So za ka yi ta duddubawa ne wanda ka ga ya maka, ga su nan su ma Gifting har ta ₦100,000 akwai 1 TB, 1 terabyte wata 6. To za ka iya duba corporate, za ka ga corporate akwai ƙananan datoci, akwai data ta ₦90 ma a ɗari, ɗari MB 250, ga MB 500, ga dai 1 gig ita ma a nan, ga komai da komai. So da ka bari mu zaɓi kamar bari mu zaɓa Simi mai muku gwaji, sai ka saka lambar wayarka a nan. So akwai detector ta number, yanzu misali ana kira na, kuyi haƙuri zan ɗaga kira. To ga mu nan mun dawo. Yanzu misali idan ka sa number in daidai ne za su ce ma daidai ne. Bari mu yi muku gwaji. Kun ga wannan number? So sun ce identified network MTN, haka yake. To yanzu da a ce bari mu ga, bari mu cire 87 ɗin nan ko kuma bari mu sa 85. Shi ma MTN ne. Bari mu ce 23. Misali da in dai ba MTN ba ne zai nuna maka. Bari mu canza lamba 091 ko 090 1340 4997. Kun ga? Sun ce wannan Airtel ne, kai kuma ka ɗauki MTN, ba zai ba. To amma tunda gwaji ne mu MTN za mu ɗauka dama. Amma ka tabbata da kuɗi a wallet ɗin naka tukunna, ka yi saka kuɗi kafin ka zo saya, sai ka tafi buy data. Yes, sun ce yes, ka shirya ka sayi data MB 500, 125 ta kwana 30, yes. Ka tafi yes. Sai ka saka pin ɗinka, kalmomin sirri. So idan immediately lokacin da ka yi register za a baka kalmomin sirri na 1234. To za ka iya zuwa ka canja su, zan nuna ma inda aka canja. So ready, misali sai mu ce 1234. Kawai sai ka tafi continue. So tunda ba kuɗi a ciki yanzu muka yi continue ba zai ce babu kuɗi. So kuma ba haka muke so ya nuna mana ba. Wanda da kuɗi shikenan immediately minti 1 ba za a yi ba datan ka zai zo, sakan 10 ma kai. So akwai tsare-tsare daban-daban, ga kuma ɓangaren kati in za ka saya nan inda za ka sayi cable subscription. Kowa san cable subscription ana nufin abu like TV kenan, masu amfani da TV haka sosai har su rinƙa sayan wannan. Nan exam pin in kana so ka duba exam, nan yawan transaction ɗin da kai, katin wuta, fund wallet. So in ka kasa ɗaukan account ta can sai ka shigo nan fund wallet.
Ga account nan aka ce wannan shine ake ma maganan charging da za a ɗauka. Ga bank name, ga komai, ga komai. Sai ka ɗauka ka yi copy account number, sai ka je ka biya. To a profile, so bari ku ga profile. Yanzu idan ka shiga profile, a nan ne za ka iya canja pin ko password. Ga suna, ga email ɗinka za ka ga naka a nan ko wani abu, ga state ɗinka da komai. Idan kana son ka yi referring, za ka yi copy link. So password da pin, nan ne za ka saka pin. Yauwa. Za su ce ma pin ɗinka za a baka 1234 ne. In kana so ka canja, sai ka saka shi a nan, sai ka sa sabo, sai ka ƙara sawa, sai ka yi updating. Yauwa, in kuma ka manta password ɗinka ne ko wani abu, shi ma ka iya saka tsohon wani abu. In kuma mantawa kai tun a waje, za ka yi forgot, ba ma sai ka, ba zai ma taɓa yiwuwa ka shigo nan ba. In kai forgetting, za a tura ma bayani ta email. To, ba masu bidiyon ya tsayi, gashi nan dai. Nan contact. Kana so ka yi magana da support, kana da wani issue ne, sai ka yi magana. In za ka shiga group ko kuma za ka yi message ko kuma direct message, ka rubuta email ɗinka da komai, sai ka je ka tura. Yauwa, shi nan dai. Ga vendor da agent, zan ɗan muku bayani a taƙaice. In aka ce vendor, ma'ana za ka biya, kamar za ka biya 2000 domin ka zama vendor. Bari mu ga, bari mu gwada. Bari mu ga, minti ɗaya ku ɗan jira. To, sai ku iya karanta nan ku gani. So in ka sa pin ɗinka already, ka tabbata kana 2,000 account ɗin, shikenan a wallet ɗinka za ka yi wannan ɗin vendor. So za ka iya ganin wannan ɗin vendor price, pricing. Nan kuma agent, shi kuma agent ₦1,000 zai biya sai upgrading. Yauwa, so kun fi user, kamar yanzu in kai user ne za ka sai data a 230 ne. In kuma kai vendor ne, za ka ga akwai ragi, kuma kowane data komai akwai ragi. In kuma agent ne kai ma komai akwai ragi. Yauwa, so wannan shine dai kusan abubuwan da ya ƙunsa. Assalamu alaikum. Yauwa, to na ɗan tsaida bidiyon. Yanzu misali pricing, za ku je nan gurin. Yauwa, yauwa, Allah ya sa, aha. Za ku danna menu, ga pricing. Wannan shine pricing page ɗin. Gashi nan, sai ka duba. Kun gani? Gashi nan, idan agent ne kai kana da ragin 1% a kati. Gashi nan, ga kuma data. Kai a matsayinka na subscriber aka siye ta 125. Kai kuma agent ko vendor aka siye ta 120. Kun ga kana da ragin ₦5. Wannan ga wata babbar data nan ta ₦50,000. Kai agent za ka siye ta da 990, 40,000. Ma'ana kana ragin 100, wannan kuma ragin naira ɗari, 200. So haka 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 kowanne za ku ga yanayin pricing ɗin wannan har zuwa ƙarshe. Sannan kuma akwai na GoTV shi ma, sorry, shine cable subscription ɗin. Kowanne za ku ga irin pricing ɗin da yake tare da shi insha Allah. Wannan dai shine a taƙaice insha Allah. Kar ku manta, link ɗin zai kasance a description ɗin wannan bidiyon. Mun gode.